Ya faɗi kuma albarkacin komawa don saboda Jubran ne suna da wancan cewa duk abin da ya faɗi dole ya zama haka yake, daidai ko ba daidai ba ne. Kawai misali, alakanta yanayin kokon gwiwan madam ko malama wadda na ji kamar Marziya ta ce mata Malam Zina. Ni haka na ji, Malam Zina ne na ji ko? Aha. To cewa yana so yin cewa kamar wannan matsalar ce, wannan waƙi'an ce ta ja mata matsalar kafa, wanda ba dole ba ne ya zama haka. Shi kneecap replacement surgery ana yin shi ne albarkacin arthritis. Rashin lafiya ce ta kusan gwiwa, joint ne. Kun gane? Abinda ake ce ma joint shine wata gaba a cikin jikin mutum, misali yanzu, wadda a wurin ta ɗin ƙasusuwa guda biyu suna makwabtaka da juna amma ba a haɗe suke ba. Kaji me nace? Menene joint a badanance, a anatomy? Abinda ake ce ma joint shine me?
Inda wasu ƙasusuwa suke da alaƙa da juna amma ba a haɗe suke ba.
Suke da makwabtaka amma ba su haɗu ba. Sabanin joint a luga, shi kila an haɗu. Kaga kamar nan sunan shi me? Joint. Nan sunan shi me? Me yasa? Saboda akwai ƙasusuwa amma ba haɗe suke ba, akwai membranes a wurin ko cartilages ko whatever wanda su suka haɗa ƙasusuwan saboda a samu damar motsa su da juya su. Abin da ya haɗa ƙasusuwan menene? Cartilages ne ko kuma me ko whatever. Me kace?
Nace cartilages kace ko membranes?
Eh, ko membrane ko whatever. An lura? Ko komi ko akwai lubrication da sauransu. To wani lokaci wurin lubrication ɗin kan ƙone, cartilages sun ya zama weak, ƙashi na iya haɗuwa da sauransu da sauransu. Wannan ne yake sabbaba a wani lokaci sai ya zama an buƙaci ka yi replacing ɗin ƙoƙon gwiwa ɗin. Wannan ba wani abu ba ne, kaman spare part ne. Kaman ka cire tayan mota ne wadda ta siɗe ka sa sabuwa, shi kenan an gama matsalar. Kun gane ni? Shi ne abin da yake faruwa. Ni ɗin nan na yi kaman wurin shekara 15 da arthritis. Kuma wani abu ne wanda miliyoyin mutane suke da shi. Ba wani abu ne wanda yake wai irin khas zuwa ƙarshen, ba haka ba ne kwata-kwata. Kun gane abin da nake nufi? Kuma sannan shi wannan surgery ɗin ba a yin shi sai lokacin da aka yanke ƙauna. Sai lokacin da kana da kake samun pain wanda yake unbearable, ba za ka iya ɗaukan shi ba. Kuma nau'o'i daban-daban ne surgery ɗin, akwai complete, akwai wanda ba complete ba, daidai gwargwadon abin da kake so. Kai za ka zaɓa abin da kake so a yi maka. Kuma kafin nan za ka dinga shan magunguna, sannan za ka dinga ɗaukar matakai. Daga cikin matakai akwai kakka yi nauyi, ka rage jikinka. Shi ne daga cikin manyan-manyan matakai. Ka rage nauyinka, ka san irin abincin da kake ci, ya zama ba ka yin gudu sai dai tafiya. An lura? Sannan akwai magunguna, kamar ni ina shan Arthrogratis Extra, ina shan Arthrotec. Kun lura? Sannan ina shan bone broth, romo na ƙashi, saboda samun collagen. Wannan shi is natural. Ƙashi, kowane irin ƙashi, romon shi ana saidawa a pharmacy. Amma wasu daga ƙashin alade ake yi, saboda muhimmin abu shine collagen ɗin, ko daga kowane irin ƙashi. Kun lura da ni? So wasu daga ƙashin alade ake yi na pharmacy. Sannan ina cin carrot, ina cin cucumber sosan gaske. To me a ciki? In ya zama ya kai ƙarshe shine sai ka je ka yi replacement. Kuma shi replacement kamar yadda ce kala kala ne.
Babban wanda za a yi ga irin musulmi wanda yake shi yana zama a sallah, kun gane? Wanda yake zama a kan kafafuwan shi a sallah, wanda zai iya bending kafafuwan shi din ya zauna ya zama kamar da shi, wannan yana iya kaiwa kamar dala 15,000, kamar naira miliyan 8, kafafuwan guda biyu. Kun gane ni? To, amma yanzu ana so alakanta wannan da me? Da me? Da waƙe a 2015. An lura yi. In muka koma sai in ce muku wa'anda suke tare da malam ɗin a lokacin sun babba da labaran abubuwan da suka faru, kuma ya kamata a ce malam ya ji wa'annan firarrakin, saboda ko da zai saba ma abin da suka faɗi, sai ya zama yana saba musu ne akan taliki, sai ce wance ta ce kaza amma ba haka ba ne, kaza ne. Saboda malam bai kamata ya zama shine ya ba da labarin abin da ya faru gare shi ba, musamman a lokacin da kila ko ya suma ko baya cikin hayyacin shi. Kun lura da abin da nake nufi? To shi har waɗannan abubuwan ma wa zai wa yake wa dole zai ba da labarin shi shi. Suhaila ta yi magana daga Dubai ko daga wherever, kuma ta yada. Nusaiba ta yi magana, nake isa nake so in ce daga Dubai ko daga whatever, kuma an yada. Kamar ita ce mata an karar da su ‘yan uwan cewa malam yana cikin wannan gidan har a lokacin, saboda ta ce tana magana da yaya, wato Muhammad. In zai yi kuna iya sa mutane wannan a tuna musu. Kuma kila sojojin ma daga wurinta suka gane cewa yana ciki, zai yiwu sosai. Daga wannan clip ɗin kila suka fahimci yana ciki suka dinga min shi. Yanzu na tsallake muku ne, zan zo kan shi ɗin insha Allah. Babban kuskuren da ya yi, abin da nake cewa shine da ya fito a kama shi. Wasu suka ce, na taɓa gaya ma wani haka, sai wani yake cewa ai da ya fito da an harbe shi. Na ce to zai harbu? Na farko kenan, zai harbu? Sannan na biyun aka harbe shi ɗin ba shi kenan ba, aƙalla duka sauran kaga ai an yi sparing ɗinsu ko? To amma sai bai fito ba. Na ce har in ya fito da farar tuta, faran kyalle. Kun ji interview da aka yi da IBB lokacin da ya cika shekara 80. Ku dinga sauraron wayan abubuwan, an yi fira da shi. A ciki an tattauna kuɗin Dimka da rawar da IBB ya taka a wurin ɓata kuɗin Dimka, Lieutenant Colonel Bukar Suka Dimka. A lokacin IBB ne ya fita ya je wurin Dimka, alhalin akwai yiwuwar zai iya harbe shi. Shi ne sai aka ce mashi ya aka yi wannan, me yasa ya yi wannan abin da ya yi a firar kenan. Sai ce na farko Dimka abokin shi ne, aboki na kud da kud. Kun gane? Ya yi amfani da ɗaya ɗaya kenan. Ya ce na farko Dimka ba ƙaramin aboki, ya ce in na ce maka abokina, nufin abokina ne sosai. Na biyu kuma ban da ko makami ɗaya tare da ni, ko bullet balle bindiga. Mai mashi tambayoyin ya ce amma da haɗari. Ya ce eh mana da haɗari, kuma akwai kasada, amma dole wani mutum ne dai zai wannan kasadar ko ya aka yi, saboda haka ni aka zaba yin yi. Sai ce sannan kuma banda wannan ya kamata ka gane akan cewa Dimka ɗin soja ne sosai, kuma ni ma soja ne sosai, saboda haka mun san ƙa'idojin soja. Mutum ya zo maka ba komi tare da shi sai ka harbe shi, sai ce wannan ya saba ma ka'ida kuma ba mutunci a ciki. Ku je ku ji firan IBB.
Ya ce inda ya harbe ni a lokacin, ba wai ya ce haka ba, ba da shi kenan. Inda Dimka ya harbi Babangida a lokacin, to da ba daga cikin soji ya koyi wannan ba. Ya ce ai mun yi amfani da language da muka sani ne. Kun gane abin da nake nufi? So na ce mashi ko da ya ɗaga farin kyalle dole sai za a harbe shi, haka ke zamani. Da ya yadda an kama shi da shi kenan, to shi kenan sai ba a yadda a kama shi ba, suka dinga bumbuntowa daga garuruwa, aka dinga tahowa, aka dinga tahowa. Wannan kowa yana gani.